Me sunanka?
Mastur Shehu Ɗahiru.
Masme?
Mastur Shehu Ɗahiru.
Me Mastur?
Suna ne.
Shekarunka nawa?
19.
A ina kake da zama?
Panshekara.
To, ba mu labari wannan sace-sace da aka yi na Adaidaita Sahu. Kai wane gudunmawa ka bayar gaba ɗaya a ciki?
Ni gudunmawar da na
Kowanne a cikinsu.
Asali gudunmawar da na bayar, Salim in ya zo ya ce min ga yacce za a yi, ga yacce za a yi, sai in ce mai to.
Ba kai mana bayani ga yace za a dinga mana bayanin ya ce maka.
In ya ce min kamar za a ɗau mashin a guri kaza, me da me ya kamata a yi, sai in ce to ga guri kaza in zai yi to. Amma ni ba a taɓa zuwa lokacin da aka zo ɗaukan mashin ɗin. To ƙanwata daman bata da lafiya, sai babanmu ta bani jiran gida, ta tafi ta faɗa malamin su, sai suka je suka ɗau mashin a unguwar mai lafiya. Ni kuma a lokacin ban je ba, sai suka je har suka siyar, duk ban samu zuwa gurin siyarwar ba.
Nawa aka baka a kuɗin?
80,000.
Kai kuma baka samu zuwa ba?
Eh.
To, daga nan na biyun fa?
Na biyun ma 80,000 suka.
Eh, ba mu labarin yadda aka gudanar da na biyun, komai da komai.
Eh, ai na biyun na baka labari.
To, na farkon?
Na farko ban san sanda suka je suka ɗauka ba, amma an bani 80,000 shi ma da aka je aka sai da shi.
Ai gudunmawa, ai ya ba da labarin yadda kake gane musu hanya da sauransu. Abin da nake so mu ji kenan ai.
Eh, ai da yake in za a ɗauka, gaskiya tunda suke ɗauka ba su taɓa ɗauka ina gurin ba.
Eh, ba mu labari, kai me kake kalle musu, komai da komai zaka faɗa ai.
Ni gaskiya sanda dai aka zo za a ɗauka, an so a lokacin da yake na je ɗaurin aure, sun so in gane musu hanya, amma ban samu damar zuwa ba balle in gane musu hanya.
Ka ce nawa nawa aka baka gaba ɗaya?
80,000 80.
Me kai da kuɗin?
Gaskiya dai 80 ɗin da suka bani na ɗan sai kayan sallah, ban ma kai su ɗinki ba, sai waya da na ɗan siya.
To kai ya aka yi, ka ce baka je da kai ba, amma ya aka yi kuma ake baka kuɗi?
A wallahi kawai da ya bani ne dai, amma bana ce dai ga abin da ya sa ya bani ba.
To ai shi ya faɗi cewa kai kake tare masa hanya ko? Ina jin ka.
Eh to, amma shi ai gashi nan a
A ga kanan kai, ai shi ma mun tambaye shi, ga kanan kai, kai ga ya mana abin da kake har kuɗi 80,000 80 sau biyu ya zo hannunka.
Ni location, in sun ba da location sai in ce yayi ko bai ba, in bai ba sai a canza wani.
Oke, kamar dai kai kake ba su irin bayanai na location da sauransu.
Eh.
Sai me kuma?
Shi kenan iya abin da kawai nake yi.
Haka kake cin 80,000 duk kowanne aika aika?
Eh, tsautsayi ne ma ya sa na ci 80,000 ɗin.
Dubu nawa ka ci gaba ɗaya kenan?
Duka dai 160,000, duka 80 80 biyan.
Me sana'ar ka kai?
Ina yin aski.
Na'am. Nawa kake samu a askin?
Gaskiya ina samun irin 1,000 wani zubin. Wani zubin in ba wuta kuma ba na samu gaskiya.
Allah ya kiyaye. Me sunanka?
Salim Zakara Adamu.
Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
A 'Yan Kusa.
Ka ji abin da waɗannan mutane guda biyu suka faɗa?
Eh, duk abin da suka faɗa gaskiya ne.
To ai ba mu labarin me aka yi musu, a fara da na biyun wanda aka ka kira shi a waya, ba mu labari ya aka yi.
Na biyu mun kira shi mun ce zo zai ɗauki kayan lefe. Da muka ba shi lokaci sai ya ce in Allah yadda zai zo. To already mun shirya inda za a je za a ɗauki kayan. To kuma bayan ya tafi, sun tafi su su biyu, to sai yaron muka ce mai in ya je sai ya fito. Yana shi kuma yana bin yaron kawai sai Yusuf ya ɗauke mashin sai ya tafi da shi can unguwarsu aka gyaggyara mashin.
Nawa kuka sayar da mashin?
An siyarwa da Umar shi 2,500,000.
Waye yanka da mukullin?
Safiyani ne.
Yana ina?
Gashi can a bayana.
Wa aka sayarwa da mashin?
Umar ne.
Yana ina?
Gashi can a bayana.
An kamo shi ko?
An kamo shi.
To ba mu labari shi kuma ɗaya babur ɗin da aka sata a gidan wancan mutumin. Yi wace dabara kuka buɗe gidan kuka shiga kuka ɗauko mashin nan?
Yawwa, shi mashin na farko yanda aka yi aka ɗauke shi, bayan Mansur ya samo mukulli, an yanka mukulli. To shi kenan sai Usama sai ya ba wa Yusuf gurin kwana. Dama an shirya da Usama ga yanda za a yi.
Shi daga wace unguwar ya zo nan ɗin?
Daga Na'iba 'yan katako ya to nan 'Yan Kusa.
Me dalilin zuwan nasa?
Dalili za a ɗauki mashin.
A ɗauka ko a sata?
Za a saci mashin, an shirya da Usama.
Ina jin ka.
Yawwa, sai Yusuf ya to ƙarfe 6 na safe. Usama ya nuna mai guri sai ya zuge gate ya ɗauki mashin sai ya tafi. Bayan ya tafi da mashin sai Usama ya zo ya gaya min. To shine fa bayan an ɗan kwana biyu muka bi mashin ɗin.
To aka faffarke mashin, aka canja mai rufi da tamfol da sauran abubuwa, aka sai da mashin.
Nawa aka sai da shi?
An saida shi 2,700,000.
To da wancan mashin da wannan, kai nawa aka baka?
Yawwa, wancan an bani 300,000 300. So
Gaba ɗaya? Me kai da kuɗin?
Waya din na siya.
To ya ina wayoyin suke?
Waya ta farko na dawo daga kasuwa, to da 'yan kwanan kasuwa sun tare hanya, a nan aka karɓi wayata. Waya ta biyu kuma na shiga ban ɗaki, kafin in fito an ɗauke ta.
To sai kuma me aka siya da waɗannan kuɗaɗen?
Yawwa, mu dai team ɗinmu, bayan akwai wanda aka ɗan babba 80,000 80,000, an siyi doki.
Me za a yi da dokin?
Doki mun siye shi ne domin mu dinga hawa.
Nawa kuka sai dokin?
An siyi doki 700,000 ne ko da 80, to amma Allah adade da 800,000 aka siyi doki.
Me za a yi da dokin?
Za mu dinga hawa ne dukanmu 'yan team ɗinmu wanda aka yi abin da su.
A ina aka ajiye dokin?
An ajiye shi a Fanshekara, kuma a halin yanzu an kawo shi rundunar 'yan sanda.
Shi ma an kamo shi?
Shi ma an kawo doki.
To kai su waye suka koya ma wannan harka ta sata?
Wanda suka koya mun akwai Usama, akwai Mansur, akwai Safiyanu, sai kuma shi Umar, sai kuma Yusuf shi da yake towa da mashin.
Allah ya kiyaye.
Amin.